Farko shine wace ce wadda za ka aura tukun. Ita mace, kowane ɗa na duniya yana da tasirin uwarsa, namiji ko mace. Da haka mace abin da ake nema da ita shine daga ran da ta samu ciki har zuwa ɗan nan ya shekara 3, to lallai ne ya zama na cewa ta sani aikinta ne. Shi kuma mijinta kada ya ɓata mata rai, kada ya tayar mata da hankali, kada ya jefa ta cikin musiba, domin duk tsiyar da ake yi tsakanin miji da mata, yaro yana ciki yana ji kuma yana da tasiri a cikin rayuwarsa. Zaka gudunmawar farko da mace za ta bayar shine daga ran da ta samu ciki zuwa ta haifi ɗaya shekara 3, wannan aikinta ne kamar yadda mutanen Andalus suke yi. Da haka wajibinta ne ta ba wa wannan ɗan kulawa da abinci da rayuwa mai kyau da shauransu. Kamar yadda da can iyayenmu mata, idan yaro ya fara magana, da kalmar shahada ake fara, la ila masalli ila, ya zama da cewa da salatin annabi da la ilaha illallah. Da haka gudunmawar farko da mace za ta bayar ran da ta samu ciki zuwa ɗanta ya shekara 3, domin ana gina tunanin yaro ne daga shekara 1, 2 zuwa 3 nan, shi sa ake kai shi yaye. Don haka lallai mace ta sani ba mai ba da gudunmuwa sai ita. Shi sa malamai suka kasa rayuwa gida uku. Shekara 7 farko mace aka bawa, shekara 7 ta biyu uba da uwa aka bawa, shekara 7 ta uku uba aka bawa. Shi sa aka cewa la'ibhu sab'an wa addibhu sab'an, sannan wasu abin nan cewa kai la'ibhu sab'an wa allimhu sab'an wa addibhu sab'an. Shekara 7 farko uba ya zama wasa yake da ɗansa kawai, uwa kuma ita ce malama mai karantar da shi a aikace. Shekara 7 ta biyu ilimi za a bashi. Shi yasa duk ilimin duniya da kake gani a jami'a ina firamare. Da haka shekara 7 ta biyu allimhu sab'an, ya zama na ilimi yake samu kawai, akan ilimi aka gina rayuwarsa, domin shekara 7 farko ya samu tarbiyya daga wajen babarsa, dan tarbiyya ce farko sannan ilimi. Shekara 7 ta uku kuma shine Ubangiji ce wallan ma balaga ma a husaya, uba ne zai ɗauke shi ka cokam, jana'iza tare za su, ɗaurin aure tare za su, wajen ya ga yadda wani ya gaida shi, ya ga yadda shi gaida wani, idan ga yadda ya wasa da wani, idan ya ga yadda wani ya wasa da shi, idan yadda ya girmama wani, ya ga yadda aka girmama shi, ya ga yadda ya ji kunyar wani, da aka yi ta koya. Shine da ya cika shekara 21 to ya gama, sai kuma ya je wani abu daban.